Tausayi da ya faru a yau ko yake gaban ku a yau shi wata interview da muka yi da wata baiwar Allah da take gaban mu, za ku ganta, akan wata matsala da ta faru har ta kai ga kisan ɗaya daga cikin direbobin gidanta. Wanda aka kashe direba ne a gidan, shi ke taimaka mata wajen aikace-aikacen gida. Mijin a ɗan kasuwa ne, yana wajen kasuwancinsa. Sai ta kira shi cewa ta yi faɗa da direban, ta soke shi da wuƙa, ya faɗi. Ita kuma bata san hankalinta yadda ya kasance ba, sai kawai ta bi shi da wuƙa ta caccake shi a wurare daban-daban na jikinsa, wanda har ya zo ya faɗi ya mutu. To akan bayan da aka yi haka, mai gidanta ya kira 'yan uwansa, domin shi direban nan mutumin Bauchi ne, kasuwanci ne ya kawo shi garin nan. To da aka zo aka duba kafin a kai makabarta, sai aka ga akwai raunuka da yawa wanda aka yi masa. To ita kuma ba yadda za ta yi, dole ta faɗa cewa gaskiya ita ta daɗe tana ƙoƙarin kashe kanta, shi ke hana ta. Har akwai labari wanda yake ba mu riga mun tabbatar da shi ba na cewa iyayenta sun san da wannan matsala ta depression, a cewa kamar ta gaji da duniya. Aka ce aljanu ne, aka ce a rashin lafiya ne, har ma asibiti an kai ta, amma babu wani magani har ya zuwa ranar da wannan al'amari ya zo ya faru. So abubuwan da yake tafiya akan social media, ya kamata a yanzu ga ku ga mu ga su, ku ji da kunnanku domin a rage yaɗa wasu abubuwan da ba su ne ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka bayyana wa'annan mutane a gaban ku. Mun gode ƙwarai.